Huɗubar mu tana magana akan goma na ƙarshe, kuma lokaci yana ƙurewa, tafiya kuma ta yi tafiya. Waɗanda suka rabauta sun rabauta kuma suna kan rabauta. Waɗanda suka yi jinkiri ba su makara ba, lokaci yana da ɗan saura kaɗan da ya kamata ka sake komawa zuwa ga Allah, kuma ka sake tsari, sake ɗaura wandonka domin ci gaba, domin ɗan kwanakin da suka rage ɗan kaɗan ne. Huɗubar ta buɗe da gode ma Allah, lalle godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna kuma gode masa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, to babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi, babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Kuma lalle muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijin ku da ya halitta ku daga rai guda ɗaya, sannan ya fitar da wannan rai ɗin, ya fitar mata da bata, sannan ya yaɗa daga tsakanin rayukan guda biyu mazaje da mata da yawan gaske. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala wanda kuke roƙonsa, ku ji tsoron yanke zumuncin da ke tsakanin ku. Allah ya kasance akan ku mai saurare ne. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah zai kyautata ayyukan ku kuma zai gafarta zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a, yayi wa manzon Allah da'a, to wannan ya rabauta rabo wanda yake mai girma. Bayan haka, ya ku musulmai, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ku masu imani, na wajabta azumi akan ku kamar yadda na wajabta shi akan waɗanda suke kafin ku, domin ku samu takawa a cikin sa. Kwanaki na ƙididdigaggu waɗanda ba su da yawa. Ga ta nan waɗannan kwanaki ɗin masu albarka, domin tana sanar da mutane cewa za ta tafi kuma za ta bar wannan duniya, kamar dai yadda kulli aka kulla in an kunce shi. Haka nan muke a wannan tsakani, da muna cewa watan maraba da shi, maraba da shi, yanzu kuma muna cewa ban kwana, ban kwana. Allah shi ne mataimaki, mafificin masu taimako, kuma gare shi ne shi kaɗai ya kamata mu dogara. Ya ku muminai, goma na ƙarshe daga cikin watan Ramadana ya zamanto kamar wata tuta ne a cikin wannan wata ɗin, wata daraja ce ta daban wanda manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, idan wannan wata, idan kwanaki 10 suka shigo, yana rayar da waɗannan darare, yana tayar da iyalansa, yana kuma ƙara ɗamara. Aisha matar shi tana cewa, Allah ya yarda da ita, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, tana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana ƙoƙari a goma na ƙarshe sama da yadda yake ƙoƙari a sauran kwanakin da ba su ba. A cikin goma na ƙarshe ne Allah ke saukar da rahama iri daban-daban, yake kuma ba da girman kyaututtuka iri daban-daban, sannan yana buɗe ƙofofi domin ba wa mutane kyaututtuka iri daban-daban. A goma na ƙarshe ne zukatan waɗanda suke da imani suke kwaɗayin zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suke komawa zuwa ga Allah domin samun darajoji waɗanda suke masu ɗaukaka. A cikin goma na ƙarshe ne akwai wani dare wanda babu dare irinsa, wanda kuma a ciki ana yawaita albarka. Ubangiji yana yawanta kyaututtuka, duk wata ƙiftawa idanu a ciki Allah yana ba da kyaututtuka. Ƙaramin aiki a ciki Allah yana mai da shi mai girma, babban aiki mai yawa a ciki Allah yana ruɓanya ayyuka a cikinsa. Allah ya ce dare ne mai albarka wanda ya fi wata 1000. Halittu masu yawa daga cikin mala'iku suna saukowa a wannan dare domin shaida wannan dare din. Mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku suna saukowa da izinin Ubangiji, wanda shi wannan dare aminci ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma albarka ce a cikinsa akan wannan al'umma. Ibnu Kasir, Allah ya masa rahama, yana cewa mala'iku suna yawaita sauka cikin wannan dare saboda albarkar da Allah ke rabawa a cikin wannan dare. Wanda ya riski wannan dare babu shakka shine mai rabauta, wanda ko ya kuskure masa bai samu ba, wannan shine yayi asara. Ya ku musulmai, babu abin da ya rage a cikin wannan wata din sai ɗan kaɗan, kuma abin da yake da girma kuma a sauran ƴan kwanaki. Saboda haka ku yi buri, sabunta buri, sannan ku yi ittifaki a cikin al'amarin ku ta yin sallah da daddare da roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku zo ma Allah sahu sahu, ƙafafuwan ku tsaya su yi sahu sahu, wanke zukatan ku, ku fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ke kafa mai ɗaukar nauyi, yi haƙuri wannan lokaci domin ɗabi'a ce ta nagartattun bayin Allah. Yi haƙuri bisa tsayuwar dare, babu abin da ya rage sai ɗan kaɗan, kuma ayyuka mafiya alheri su ne waɗanda aka cika da su. Ya ku muminai, sallah farin cikin idanun salihai ne, kuma hutu ne a zukatan waɗanda suke masu tsoron Allah. Mafificin girman aiki bayan farillar sallah, wato ita ce sallar dare a cikin gidajen ku. Babu shakka a cikin watan Ramadan manzon Allah ya faɗa, ya ce wanda ya tsayuwar dare yana da imani, yana mai kwaɗayin lada, to an gafarta masa abin da ya gabace shi na daga zunubansa.
Amma a goman ƙarshe manzon Allah cewa yayi wanda ya tsayi dare, wato ya samu Lailatul Qadr, yana da imani da neman lada, domin an gafarta masa abin da ya wato abin da ya gabata na daga zunubai. Imam Muslim da Imam Bukhari sun fitar da wannan hadisi. Babu shakka sa'a mafi dacewa ta ƙarshen dare ita ce ake da zaton kyakkyawar amsawa daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, tare da cewa a cikin kowane irin dare akwai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke amsa addu'o'in mutane. Ya ku bayin Allah, ku sani kofofin Allah ya buɗe su, karamci da kyauta na Ubangiji ya buɗe su, bai wanda yake wa mutane da ni'imomi iri daban-daban ya buɗe ta. Dan haka roƙi Allah abin da duk ka ga dama wanda ya dace da Allah yana son ka roƙe shi. Mai bayarwa dai mai girma ne kuma wadatacce ne, bayi da talauci tattare da shi, duk abin da ka roƙa yana da shi. Ka sakankance lokacin da za ka roƙi Allah, sakankance samun amsa a gurin Ubangiji, za a amsa maka. Ubangijinka mai karamci ne, baya kore mutane daga fadarsa matuƙar sun zo da tsarin da ya kamata. Ka watsa dukkan bukatunka zuwa ga Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, yana damar da ya amsa su. Daga hannayenka zuwa wajen Ubangiji, ka kankance da amsawar Ubangiji da samun lada. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle a cikin dare akwai wata sa'a, bawa ba zai tsaya ba yana mai muwafaka da wannan sa'ar, yana roƙon Allah alheri, ba sai Allah ya bashi wannan alherin, alherin na duniya ne ko na lahira, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya bashi. Wannan ko kowane irin dare ana samun haka. Ya kai musulmi, ka zamanto mai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka ta hanyar yi masa da'a, ka dawwama akan ambaton shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kusanci Allah Tabaraka wa ta'ala, domin bawa idan ya kusanci Allah da ayyuka nagartattu, Allah yana tausaya masa, yana rangwanta masa, kuma yana koro masa ihsaninsa ta inda baya tsammani. Allah yana tsare bayinsa daga dukkan wani sharri yayin da suka koma wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana tsare su ta inda ba sa tsammani, yana daga darajar su da darajoji iri daban-daban waɗanda suke sun zamanto cewa daraja ce wadda Allah ke ba da ita iri daban-daban a cikin wannan lokaci ba tare da wani abu ya dame shi ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ku masu imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku aikata aiki, wato ku bautata ma Ubangijinku, ku aikata aikin alheri, za ku samu babban rabo. Ya ku bayan Allah, ku sani wannan wata yana gab da tafiya, kuma yana ban kwana da al'umma, yana kuma wucewa da al'umma cikin ayyukan da kuka yi. Mai hankali dai shine wanda zai cika Ramadan ɗinsa da cikakkiyar tuba da komawa zuwa ga Allah, da barin dukkan miyagun ayyuka, da barin munanan ayyuka, da abubuwan sabo, da kuma abin da zai jawo masa fallasa a cikin lahirarsa. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ka dulmiya cikin munanan ayyuka bayan wannan Ramadana din ya wuce, kuma kai ƙoƙari yan kwanakin da suka rage ka gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala ba kana aikata aikin sabo ba. Zaman to ka cika Ramadana da kyakkyawar tuba, da kyakkyawar komawa zuwa ga Allah, da kyakkyawan istighfari na hakika a cikin wannan goma na ƙarshe masu albarka, da kasance istighfarin ka zai zamanto bai shafe kurakuranka ne da kuma ƙauna a wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar rubanya maka kyawawan ayyuka. Ka tuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana shimfiɗa hannunsa da daddare domin masu munanan ayyukan rana su samu tuba, kuma yana shimfiɗa hannunsa da rana domin masu munanan ayyuka cikin dare su samu tuba. Wannan Allah yana yin su har sai rana ta fito daga mabudarta ta wato daga mafaɗarta. Na hore ka da jinkiri, ka daina jinkiri wajen tuba, ka yawaita tuba zuwa ga Allah, domin mutuwa za ta iya zuwa maka babu zato ba tsammani. Ka yi tanadi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar aikata aiki nagartattu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba na hakika. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda Allah ya umurce ku. Allah kai tsira a bisa bawanka, wato a bisa bawanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim kuma alayensa, domin kai Allah abin jinjina ne kuma Allah abin godiya ne. Allah kai albarka a bisa Annabi sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma alayensa, domin kai abin yabo ne kuma Allah kai abin jinjina ne. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya farkon Ramadan da muka fara, sanya mana ƙarshen sa ya zamanto muna da wankakkun zunubai a cikin sa ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka kyautatuwar halayyar mu. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwar imani bayan Ramadan da cikin Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa akan da'a. Ya Allah, ka isar da mu kan rabon da duk kake ba ma waɗanda suka tsaya cikin Ramadan kuma suka azamce shi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu babban rabo a cikin wannan wata din, shine arzutuwa da wato daren Lailatul Qadr. Domin Allah kai ne bayarwa da kuma kai ne mafi bayar, kai ne mafi alheri masu bayarwa. Ya Allah, ka ɗanɗana mana zaƙin imani a cikin wannan kwanaki da suka rage.
Ya Allah, ka ba mu ikon isar da godiya a gare ka, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon kiyaye dokokinka, ya Allah, da kiyayewanka. Ya kai mai tausayi, ya mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wannan wata na Ramadan ya zamanto wata ne mai girma wanda zaka cika zukatanmu da farin ciki, wanda zaka yaye mana baƙin ciki. Ya Allah, ka azurta mu a cikinsa da alhairai dukkan su gaba ɗaya. Allah, ka sanya mu cikin bayi nagartattu a cikin wannan wata, salihan bayi. Allah, ka sanya mu cikin bayinka masu kaskantar da kai. Allah, ka sanya mu cikin bayinka masu istighfari. Allah, ka sanya mu cikin bayinka makusantanka, ya Allah. Ubangiji, ka sanya mu masu dogaro a gare ka. Ya Allah, gare ka ne rabo yake, baya shiga kowa. Muna roƙo, ya Allah, ka azurta mu da wannan rabo da ke cikin wannan dare. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka waɗanda kake ƴantawa daga wannan wuta. Ya Allah, muna roƙonka ka babu abubuwan da suka zamanto za su wajabta mana shiga rahamarka, ya Allah. Ubangiji, ka taimake mu akan azumin mu, ka taimake mu akan tsayuwar mu, ka ba mu muwafaqa da dacewa da yardarka, ya Allah. Ya wanda yake shiryar da batattu, Allah, ka shiryar da mu, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka sanya azumin mu ya zamanto azumi ne na salihan bayi nagartattu, ka sanya tsayuwar mu ta zamanto tsayuwa ce ta nagartattun bayin Allah. Ya Allah, ka faɗakar da mu abin da muka manta a cikin wannan lokaci. Ya Allah, ka ba mu iko da aikatawa. Allah, ka yi mana afuwarka da wato kai ne mafificin masu afuwa. Ya Ubangijin talikai, ya Allah, ka yi mana afuwa. Ya Allah mai ba da lafiya, ka ba mu lafiya. Ya Allah, kada ka haramta mana ni'imar da take cikin watan Ramadan. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin bayinka masu wato masu tsoronka, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda kake tseratarwa daga azaba a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. Ya Allah, sanya mu cikin bayinka masu azumi masu kaskantar da kai. Ya Allah, ka ja kwanan mu cikin albarka. Ya Allah, kai mana muwafaqa a cikin wannan wata mai alfarma, ka taimake mu wajen yin azumi cikin wannan wata mai alfarma. Kurakuran mu ka yafe mana, ya Allah, ka nesanta mu da dukkan ayyukan sabo da kuma abubuwan da suka zamanto laifuffuka. Ya Allah, kai mana arzikin ambatonka a dawwame kullum. Ya Allah, kai mana muwafaqa ka shiryar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya wannan wata din ya zamanto albarka gare mu. Ya Allah, ka gafarta mana a cikinsa. Ya Allah, ka sanya mu cikin yardaddunka na bayinka, ya Allah. Ubangiji, kada ka bar shaidan ya nasara akan mu, ya Allah. Ya Allah, ka sanya aljanna ta zamanto masauki da makoma a gare mu, ya Allah. Ya mai biyan bukatunsa, ya mai biyan bukatun bayin Allah. Ya Allah, kai mana buɗi da falalarka. Ya Allah, ka saukar mana da albarkarka. Ya Allah, kai mana muwafaqa da samun babbar rahamarka, ya Allah. Ubangiji, ka zaunar da mu cikin gidan aljannarka, ka amsa mana wannan addu'o'i, ya Allah. Ubangiji, ka faɗakar da mu idan mun yi kuskure. Ubangiji, ka haskaka hasko wato zukatanmu da hasken imani da hasken wannan alqur'ani, ka yi riko da kwakwalenmu da gaɓoɓinmu zuwa ga biyayya a gare ka da biyayya sunnar manzanka sallallahu alaihi wa sallama. Ya mai haskaka zukata da imani, ya mai riƙe gabbai da akan bin Allah, ya mai tabbatar da mutum akan shari'a. Ubangiji, ka amsa mana waɗannan, ya rayayye, ya dawwamamme, ya ubangijin talikai. Ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.